Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na ɗago idona na ɗan juya don jin kamar mutum a tsaye a bayana, sai na arba da shi tsaye ya saka suit a jikin shi ash color. Yana tsaye ya saka hannayen shi a aljihun wandon shi ya zuba min idanuwan shi. Dama na ji hakan a jikina ana kallo na, da sauri na kai ƙasa ina faɗin, "Yaya, ina kwana?" Mai hali baya fasa halinsa, kamar ba shi ba ne ya gama tausaya min yanzu. Ɗan harara ya galla min tare da faɗin, "Me kike a nan kuma? Mutane suna ƙare miki kallo a hakan da kika fito." Yana faɗin haka ya juya. Ya ja guntun tsaki tare da juyawa ya bar gurin ya koma ciki, cike da takaicin da bai san dalilin yinsa ba. Bayan shi na gallawa harara ina mai takaicin yadda ya tsaya yana ƙare min kallo a fakaice. Ganin kaina babu ko ɗan kwali lokacin, ban bar wurin ba sai da na ƙara shan lemona da kallon wasu masu tseren keke a gaban gidanmu. Na shiga falon, baya ciki, gurin labulen gaban gidan na je na ɗaga, na hango shi yana ƙoƙarin shiga motar shi. Ya hana ni tsayawa inda nake. Ya hana ni tsayawa inda nake ganin mutane, shi kuma ya fita ya bar ni kamar mayya a gidan. Ni kaɗai na faɗi a fili. Ni kaɗai a cikin gidan sai faman mita nake, kai ka ce da wani nake zance a cikin gidan. Wurin tibin da ke falon na nufa na kunna. Kowace tasha na kai babu abin da suke yi sai hasko bikin wasan Kirsimeti da suke yi. Haushi na ji. Na faɗa saman kujera na kai kwance tare da lumshe idanuwana, take zuciyata ta ayyana min shi ya dawo. Sai zuciyata ta ayyana min shi ya dawo da yaya Abubakar ƙasar nan. Zumbur na miƙe na kai zaune tare da faɗi a fili, tabbas abin da ya dawo kenan. Dan matar shi, wa ya sani ma ko shi ma cocin yake zuwa. Kai, amma ko da haka ne, anya an yi asara a gurin nan. Ya zama dole in bi ƙwaƙƙwafin takun shi in gani ko yana cika sallar shi. Ta yaya zan gane hakan? Na tambayi kaina, mutumin da kullum yake faman ɗaure min fuska kamar bai san inda na fito ba. Ta yaya kawu zai ɗauka har ni zan iya gyara mai aƙidar shi bayan baya son kowa ma ya raɓe shi sai wannan kafirar matar tasa? Na san akwai abin da mijin Anty Farida ke son faɗa ranar game da shi, sai kuma ya yi shiru bai faɗa ba. Kuma meye shi ya sani. Ni dai in samu in ƙarasa karatuna in koma gida kawai, don ba zan yarda in zauna ƙasar da ban san kowa ba in ta rayuwar kaɗaici saboda shi. A ranar na sha mamakin maƙwabtana don kusan mutum uku suna ƙwanƙwasa ƙofa suna kawo min Christmas gift har gida. Ina godiya da wani abu. Ba wani abu ba ne sai cake da suka yi da sauran irin su sweet da biscuit. Mamakin hakan ne sosai a raina don tun da nake da su ni wani gaisuwar kirki bai taɓa shiga tsakanina da su ba ma. Sai gashi suna buga min gida suna kawo min kyauta har gida don kulawa. Shi ko yaya tun fitar shi ban ƙara ganin shi ba, yau kwana 2 kenan. Sai dai dama na ƙudurta a raina wannan karan idan ya ce zan tafi can ɗayan gidan nasa wurin su Mary zai sha mamaki na. Dan ba zan tafi ba yin bikin sheɗanci. Da zaman ya ishe ni kaɗai a gida ina jin kamar zan kamu da ciwo, na haka na shirya tafiya gidan Anty Farida in kai musu ziyara. Sai dai na yi rashin sa'a sun yi tafiya, wata maƙwabciyarsu 'yar ƙasar Lebanon ke faɗa min. Sai lokacin na tuna amfanin waya, ashe dama kiranta na yi. Daman kiranta na in ji ko tana gida kafin in zo. Dama da ƙafa nake don in motsa jikina, haka na tako da ƙafa na kamo hanya. Ba gida na nufa ba, ɗayan hanyar na bi da ƙafa ina kallon gari. Na ji daɗin wannan fitar don na ga mutane gungu-gungu suna wasanni a layin. Da ma layi na talakawan gari ne ko dai wani wurin nishaɗi. Haka ne ta bin layi ba tare da na san takamaimai inda za ni ba, can na ci karo da miji da mata suna tafiya a hanya, kamar a mafarki na ji suna yaren Hausa a tsakaninsu. Sam ba su yi zaton zan ji su ba, matar ta ce, "Ikon Allah, su kuma a hakan wai bikin murnar sallah suke yi haka kawai." Mijin ya ce, "Kin san abinka, abin da ka yarda da shi ko aka haife ka a cikinsa." Ban san lokacin da na ce sannunku da hutawa ba. Gaba ɗaya lokaci guda suka jiyo suna kallo na. Ɗan dattijon yana ƙare min kallon mamaki, sai dai yanayin shigata na san ba na banza ba ne lokacin. Na sake faɗin ina wuninku har lokacin da mamaki ƙarara a fuskarsu suka amsa min kusan lokaci guda.
Da barka dai 'yan mata, ke ma kin fito buɗe ido kenan ko? Matar ta tambaye ni. I Hajiya, zaman kaɗaici ya dame ni ne na fito kawai in ga yanayin bikinsu. Na ba ta amsa. Ta ce ayya, akwai kaɗaici tun dai ma irin wannan lokacin da suke zaman gida suna shagulgulansu ta wannan shirmen nasu wai bauta. Mijin ya ce kada ki zaƙe da yawa don ita ɗin baki san ko wace ce ba. Baki san wace ce ba Ramla. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Na ce a'a baba, ni ɗin ma musulma ce ‘yar uwarku, sunana Fatima, daga Najeriya nake. Na zo karatu ne nan ƙasar tare da yayana, gidana yana bayan layin nan kaɗan. Kai amma ko na yi murna da haɗuwa da ke ‘yan mata. Zaman kaɗaici ba daɗi ba daɗi ke gare shi ba, musamman ma a irin wannan ƙasashen na Turawa. Na yi murmushi saboda jin kalaman matar, ganin kamar mijin bai yarda da ni ba, ya sa na ce na gode da ɗan lokacin da kuka bani, zan tafi, sai wata rana idan Allah ya sake haɗa muku ba. Da sauri matar ta ce haba haba ‘yar uwa, tun yanzu? Ai ni ina ganin ki kamar na ga wata ta gida ne wallahi. Mu ma daga ƙasar Ghana muke, sai dai shi mai gidana ɗan Najeriya ne don ya fi zama a can, kowa nasa yana Najeriya. Sai mahaifiyarshi ce ‘yar ƙasar Ghana. Ba za ki tafi ba tunda kina ke ɗaya a gidanki, ki zo mu zagaya a tare mu yi kallon ikon Allah. Wai kin san al'adunsu na gargajiya abin mamaki ne sosai. A yadda na fahimta matar tana da son hira sosai da kuma son mutane. Sai nake tunani duk wanda ke wani ƙasa haka yake idan ya ga ɗan ƙasarsu a wani gari. Ranar na ji daɗin wannan fitar don na saki jikina sosai. Mijin matar ya kai mu wurin cin abinci mai kama da ta ƙasarmu, kowa ya ci abin da ran shi ke so. Har gida suka dawo da ni, sai da suka ga shiga ta gida suka ja motar suka tafi. Sai lokacin na ji wani irin ba daɗi. Dan kamar kada su tafi su bar ni na ji lokacin. Ina ƙoƙarin juyawa muka yi ido biyu da Yaya Umar da ke tsaye cikin damuwa a ƙofar gidan. Hannayen shi duka biyun suna sanye cikin aljihun shi na wandon jikin shi. Ɗan razana ne, kai ka ce wani abun tsoro ne a gabana lokacin. Yana huci yana cika yana batsewa, sai lokacin na saita kaina na ce sannu da zuwa yaya. Kamar kullum, ke dakata, daga ina kike? Wayannan mutanen kuma su waye su da suka sauke ki? Ya tambaya cikin ɗaga muryar shi. Mun fita cikin gari ne, na ba shi amsa. Sunanta Aunty Ramla, mun haɗu da su ne a garin nan. Me kike son zama ne Zara? Kina so ki zama watsatsiya a garin nan ne ko me? Na ji zafin kalaman watsatsar da ya kira min, don haka ban san lokacin da zafin rai ya sa ni ma na daka mai tsawa ba kamar yadda ya min. Na ce kai yaya, ya ishe ka haka. Na yi maka kama da mara tarbiyya ne a shiga ko ka ga wani abin Allah wadare a tare da ni? Ka sani ko da bana gaban iyayenmu na san abin da nake, don ba tarbiyyar banza suka yi min ba. Ban kuma taso na ga ana abin asha ba a gidanmu balle in zo nan in koya a garin mutane. Yaya kake son yi da rayuwata yaya? Ka ɗauko ni ka zo da ni ƙasar mutane ka watsar da ni ba kulawa ba komai. Ni ma fa mutum ce yaya. Dole ne in buƙaci wani a tare da ni. Ban ƙi duk yadda ka ce min ba. Ina ƙoƙarin ganin na bi duk wani dokar ka na tsare shi, yanzu kuma za ka ce kada in fita in ga mutanen arziki. Na sani da sunan aure muka bar gida, amma kai da bakinka yaya ka ce kada in sake in nuna wani a ƙasar nan akwai aure tsakanina da kai. Duk da na san hakan ba gaskiya ba ne, ina ƙoƙarin nuna wa kowa kai yayana ne na jini. Karatu ka kawo ni ƙasar nan kamar yadda kake son in nuna ɗin. Ko zan yi iskancin da kake zato ina yi ɗin da mata da miji? Ko zan yi iskancin da kake zato zan yi ne da mata da mijinta? Zan yi yaya? Ido rufe nake magana duk cikin ɓacin rai. Ya sa ban san ya ƙaraso inda nake ba sai jin saukar mari biyu masu kyau ne a fuskata. Dafe fuskar na yi yayin da nake duƙe na kasa ɗagowa, sai can na iya ɗagowa na kalle shi yana tsaye yana wuce a kaina. A hankali na ja ƙafata na tura ƙofar zuwa ciki, ban tsaya a falo ba. Na hau sama inda ɗakunan kwanan mu suke. A hankali na tura ƙofar na shiga, na mayar na kulle na sa sakata. Gado na faɗa na nemi farin ciki da nishaɗin da na dawo da shi na rasa a lokaci ɗaya. Rintse idona ne a hankali na furta mamu, wayyo Allah amma, wayyo ni manjona. Da wani irin ƙarfi. A daidai lokacin da yake rufo gidan ya ji wannan ƙarar da na saki lokaci guda. Ɗaga kai ya kalli ƙofar, zama ya saman kujera tare da ƙoƙarin sassauta tayar ɗin shi. Ya mayar da kanshi saman kujera tare da rintse idanuwan shi. Wayyo mamuna, dan Allah ki zo ki ƙwace ni a hannun wannan azzalumin kafin ya kashe ni. Abin da ya shiga kunnen shi kenan, kai ya girgiza. Ya ƙara rintse idanuwan shi, zancen ƙanin shi Aliyu ya tuna. Zancen ƙanin shi Aliyu ya tuna, yaya. Matsi zai iya sa ta ɗauki matakin da bai dace da ku ba.
Ba wai ina nufin tursasa ka akan iyalinka ba ne, a'a. Ya kamata ka rage wasu abubuwan da kake mata, ita ma fa 'ya ce kamar kowa. Why ka ɗauki wannan yarinyar yaya? Aka ya har na kai hannuna why? Wannan yarinyar yaya aka yi har na kai hannuna a jikinta? Ya daɗe zaune yana tunani barkatai. Kafin ya miƙe ya hau sama, tun a matattakalar yake jin sautin kukana a kunnuwan shi, wanda yake jin zuciyar shi na ƙara taɓuwa da ɓaci lokaci ɗaya. Har ya tura ƙofar shi zai shiga ya ji na ƙara faɗin wayyo mamuna zai kashe ni, zai kashe ni a garin mutane. Sai ya ɗauka waya nake a lokacin. Fasa shiga ya yi ɗakin nasa ya nufo nawa ɗakin ya tura ƙofar ya ji shi a rufe gam. Ya tura ya tura. Yana rufe juyawa ya koma inda ya fito har lokacin yana jin wani iri a ran shi babu daɗi.
Da ƙyar na iya tashi na yi sallar isha'i a lokacin. Ban tsaya cire kayan jikina ba ranar, haka na faɗa kan gado tun ina tunani har barci ya ɗauke ni gurin ban sani ba. Washe gari ma haka na farka da baƙin rai. Yinin ranar ban fita daga ɗaki ba, ina ɗaki ko falo ban yi gigin leƙawa ba. Ban saka komai a bakina ba tun safe har 3 na rana ban fito ba, ban damu da sanin ko yana gidan ko ya fita ba lokacin. Tunda zuwan shi ko zaman shi gidan sai ya ga dama ko ya zo yin wani abin da yake sirri ne gare shi, zai shafe lokaci yana ɗaki yana aiki da laptop ɗin shi. Kaɗan kaɗan yake ɗago kai ya kalli hanyar benen kamar mai kallon wani abu. Ba komai yake kallo ba sai fitowa ta a lokacin. Tun safe yake zaune a falon, sallah ne kawai yake tayar da shi. Yana idarwa ya dawo ya sake zama a gurin. Jin shiru ban sauko ba lokacin ya sa shi ne ya sa shi hawowa benen, ƙofa ta ya nufa ya tura har lokacin a rufe ƙofar yake. Knocking ya fara yi tun yana yi a hankali har ya fara duka da ƙarfi yana kiran sunana. Ina jin shi na ƙi buɗewa. Ko ɗagawa ban yi a inda nake ba ya ƙara kiran sunana da ƙarfi yana faɗin ki buɗe ƙofar nan ko in karya in shigo ɗakin nan in saɓa miki. Nan ma ban amsa ba sai shiru. Hankalin shi ne ya tashi sosai yana ganin kamar wani abu ya same ni ne dan marin da ya yi min ɗin. Tun yana faɗin Zara Zara har ya koma faɗin Fatima na ce ki buɗe ƙofar nan kar na karya shi. Jin shiru ba amsa zuciyar shi ta fara kaɗuwa da fargaba a lokaci ɗaya. Ya koma yin magana cikin maraice murya yana faɗin ki yi haƙuri Zara ki buɗe ƙofar. Ba dukan ki zan yi ba. Ina jin shi na kasa tashi saboda yanayin da nake jin kaina na yunwa da kukan da na sha, kaina da jikina gaba ɗaya ina jin su kamar ba nawa ba. Muryar shi na ƙara ji cikin wata marainiyar murya yana faɗin Zara dan Allah ki buɗe ƙofar nan ko hankalina zai kwanta. Kin san amana kike a gare ni a ƙasar nan. Na san na yi miki ba daidai ba, dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Hankalina a tashe yake da rashin fitowar ki daga ɗakin nan. A hankali jiki ba ƙarfi na ɗago daga kwancen tare da sauko da ƙafafuwana daga saman gadon da nake kwance. Jikina ba ƙarfi don yunwar da ya ci ƙarfina a lokacin, ga kaina kamar zai fashe don ciwon da yake min. A hankali na buɗe ƙofar tare da murɗa mariƙan ƙofar. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar har ya juya yana shawara a ranshi ya kira security ɗin unguwar su zo su ɓalle ƙofar. Sai ga shi ya ji ana buɗe ƙofar. Ya juyo yana kallon ƙofar da na riga da na buɗe a lokacin. Ina ƙoƙarin komawa saman gado in kwanta. Turo ƙofar ya yi da ƙarfi tare da faɗowa cikin ɗakin daidai lokacin da na kai saman gadon. Ina ƙoƙarin zama a bakin gadon. Wani irin kallo yake wa yanayin da ya riske ni a ciki. Dan na galabaita sosai, bakina duk ya bushe. Tun rigar da ke jikina lokacin da abin ya faru shi ne sanye har wannan lokacin. Ga kaina babu ɗankwali, gashina da na tufke ya ɗan barbaje saman kaina har ya zubo saman goshina. Take ya ji wani tausayi na ya kama shi. Ya iso inda nake da sauri yana faɗin Zara, kina son ki kashe kanki ne ki ja min magana a garin mutane ko me? Sai kuma ya juya zuwa waje da sauri ya ɗan ɗauki lokaci. Har na kai kwance sai gashi ya dawo ɗauke da kofi yana tururi da ruwan tea a ciki. Zuwa ya har kaina ya tsaya yana faɗin ki tashi ki sha wannan tea ɗin kin ji? Hanjinki ya warware. Kamar ba da ni yake magana ba na ƙyale shi. Ya ja tsaki yana faɗin idan baki tashi ba zan ɗura miki shi ta ƙarfin tsiya yanzun nan wallahi. Jin hakan ne ƙoƙarin tashi zaune. Sai dai na kasa, da taimakon shi na samu na ɗan zauna a hankali. Karɓar kofin na yi. Hannuna sai rawa yake na ɗan kai bakina. Zafi da ɗacin shayin na ji lokaci guda na sauke kofin. Ba shiri da sauri. Ki sha mana, ya faɗa cikin tsatsare ni da idanuwan shi. Ki sha na ce ko in kira a yi maki allura yanzun nan tunda haka kike so.
Jin hakan ya sa na ƙara ɗaga kofin ina ƙoƙarin kaiwa a bakina. Na kama kurɓawa da ɗan sauri don ban san allurar da na ji ya ambata min ya sa na daure ina ɗan sha ba don ina so ba. Wayar shi ta ɗauki ruri ya ciro yana kallon wanda ke kiran shi. Hakan ya sa ya ɗauke kai a gare ni ya mayar da hankalin shi gun wayar. Mary na ji ya ambata ɗaya daga wayar. Mary na ji ya ambata da ya ɗaga wayar yana faɗin, "Ina nan mana, ina zan je? Ban faɗa miki ba wani irin Ban faɗa miki ba." Wani irin amai ne ya zo min lokaci guda na sheƙo shi har wandon jikin shi zuwa ƙafar shi sai da ya taɓa. Haka ya sa ya fita zancen wayar yana faɗin, "Subhanallahi, kin ga za ki halaka kanki ko a banza." Wai wai nake faɗi cikin jin ciwon da cikina. Wai wai nake faɗi cikin jin ciwon da cikina ke yi. A ɓangaren Mary tana sauraron abin da ke faruwa. Sai magana take yi a wayar, shi kuwa hankalin shi yana gare ni. Duk ƙoƙarin da na yi na ɗagawa kada aman ya kai gare shi hakan bai samu ba. Dan aman ya riga da ya zubo min daga cikin baki har ya sauka ƙasa ya taɓa mai tufafi da takalman shi. "What nonsense is this, Zara?" Ya faɗa cikin ɗaga murya a fusace. Sai dai yana arba da halin da nake ciki hankalin shi ya ƙara tashi sosai. Dan yunƙurin fitar da wani aman nake yi a baki, sai dai kasancewar cikin nawa babu komai yasa nake wahala, komai ya ƙi fitowa a lokacin. Gashi ina son miƙewa daga yadda nake in je toilet na kasa yunƙurawa. Hakan jikina yana ƙara sakewa a lokaci ɗaya. Da taimakon shi na samu na miƙe tsaye da kyau ina faɗa, "Da ƙyar zan iya zuwa da kaina yaya." Ya ce, "Ki bari na ƙarasa da ke ko da ƙafa ne." Duk a ruɗe yake magana lokacin, ganin yadda jikina yake sakewa gaba ɗaya. Bakin toilet ɗin ya kai ni ya tsayar da ni tare da jingina jikina a bango. Ya shiga ya haɗa min ruwa masu zafi ya fito ya ce in shiga. Sai da ya ga ina ƙoƙarin tuɓe kayan jikina ya ɗauka a gabansa zan iya kwaɓe komai, bai san ban ƙarƙare fita hayyacina ba. Na ga ya saurin fita tare da ɗan rufo ƙofar. Ya tsaya a tsakar ɗakin yana ƙarewa gurin da na ɓata kallo. Cikin daurewa ya sauka ƙasa, zuciyarsa tana yana jin babu daɗi ko kaɗan. Abin goge wuri yake nema, da ƙyar ya ga inda nake ajiyewa ya ɗauko kofin. Ya ɗauko kafin ya fito ya gyara gurin har ya shimfiɗa wani zanin gadon a saman gadon. Duk da halin da nake ciki bai hana ni jin mamakin ganin ko'ina na ɗakin a gyare ba lokaci ɗaya. Na samu baya ɗakin lokacin, hakan ya sa na yi ƙarfin halin sake tufafi a jikina. A daidai lokacin da ya shigo da room freshener a hannun shi yana fesawa a ɗakin, ni kuma na tayar da sallah, cikin ƙarfin hali na gabatar da sallolin. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.